Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna maku fata alkhairi, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau vendredi, ranar Juma'a 22 ga wata na biyu na Musulunci, Safar, hijira 1448. Ya yi daidai da watan masu amsar albashi ga hukuma, 7 ga wata na takwas, Ut, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan nasiha ce nake yi zuwa ga al'ummanmu ta ƙasar Nijar, musamman ma jihohi guda biyu, jihar Tawa da jihar Maraɗi. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kar ku manta da cewa mu musulmi na. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu al-muslim akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Allah ya sanar da mu innamal muslimuna ikhwa, lalle su musulmi ‘yan uwan juna na. Al'adar mu guda, ƙasan mu guda, auratayya tsakaninmu da juna ta shiga, ayi aihe aihe. Ba Ba'adare ba Bamaraɗe, an rige an game. Mutanen da suke ƙoƙarin kawo muna ƙabilanci da bambancin jihohi, muna gama ku da girman Allah, don Allah, don girman Allah, don matsayin Allah, ku jaye wannan mummunar ɗabi'a daga zuciyoyinku. Ku ji tsoron Allah, kar ku kawo muna ƙabilanci a ƙasarmu ta Nijar. Ku ji tsoron Allah, ku jaye wannan munanan kalamai da kuke tunkara junanku da su. Muna gani a social media ba yau ba. Lokaci ne ya kai wanda mun ga ya kamata mu yi nasiha ga ɓangare guda biyu. Matsayinmu musulmi masu imani da Allah, waɗanda muka yarda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka yarda Allah za shi tashi alƙiyama. To mu ji tsoron Allah, don girman Allah mu rabu da wannan mummunan ɗabi'a. Mutanen Tawa, ku guji wannan ɗabi'a. Mutanen Maraɗi, ku guji wannan ɗabi'a. Akwai wasu bayan Allah da su dama mun san da muna da cikakken yaƙini ba su buƙatar wannan tahiya ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani. Suna amfani da wannan dama ta ƙiyayyarsu da wanga mulki. Babu su ma da yawa a cikin Nijar. Muna ganin kwantikin kowa. Suna ƙoƙarin haddasa fitina kala-kala. In suka ƙulla wannan a cikin Nijar, suka ga bata ci ba, gobe kuma sai su ƙulla wannan. Wallahi ana ganin ku kuma ana ganin abin da kuke aikatawa. Da haka kuke yayi kanku. Fitina kwana take, kuma wallahi in mutum ya tashe ta, shi za ta cimma da izinin Allah. Saboda haka suna amfani da ƙiyayyar da suke ma wannan mulki, suna ƙoƙarin haddasa fitina tsakanin al'ummar ƙasar Nijar, kuma mafiya yawan su ma ba cikin Nijar suke zamna ba, babu su cikin Nijar, suna ƙasashen waje. Wallahi ku ji tsoron Allah, Allah yana ganin ku. Wallahi ko kai kaɗai a cikin ɗakin ka, an isa a yi addu'a Allah ya kwakkwamce ka a cikin ɗakin ka kai kaɗai wallahi. Da haka mutane suke yi kansu. Mu a Nijar ba mu da bambanci, babu wata Tawa, babu wata Maraɗi, babu wata Zandar, dukkaninmu ƙasa guda ɗaya muke, musulmi muke, ‘yan uwa muke. Da haka duk lokacin da ake so a ci zarafin wata ƙasa, lokacin da aka ci a ci galabar wata ƙasa, Ko lokacin da ake so a tunkari wata ƙasa da mummunan yaƙi, wallahi tallahi sai an yi amfani da 'yan ƙasa an raba kanunsu. Wannan shine abin da suke guri. Su kansu waɗanda ke ƙasashen waje, waɗanda ba su goyon bayan wannan tahiya, wannan shine gurinsu. Kanun 'yan ƙasa su rarraba. Ina ƙiyayya da kai, kana ƙiyayya da ni, shi na ƙiyayya da shi, tana ƙiyayya da shi. Ta hanyar wannan ƙiyayya ake laɓewa bayan wasu a cuta ma ƙasa. Wannan shine abin da duniya ta sani. Da haka mu ba za mu zura ido ba, muna gani, kuma hukuma tana gani. Kuma yau gashi muna 7 ga wata na Ut, mun gama ku da girman Allah ku bari. Wanda duk bai bari ba, ya dawo ya yi sabon bidiyo akan wannan abubuwa na cin zarafin ƙabiloli ko kaza ko kaza ko kaza, to lalle tabbata za mu rubuta shi kowane na, kuma mu shigar da ƙarar shi ga hukuma. Wannan shine magana ta gaskiya. Kenan bai so ƙasa ta zamna lahiya, bai so al'umma su zamna lahiya, yana so ya kawo mana bambancin ra'ayi a ƙasarmu ta Nijar. Kenan ahir, in kuna ma Allah, kuna ma girma Allah, an gama ku da girma Allah, ku bari. Mutanen Adar Tawa ku bari, mutanen Maraɗi ku bari. Kowa shiga aikin da ke gaba gare sa, social media ce ta ishi kowa. Amma magana ƙabilanci ce, hwara ce, baƙa, ɓaci wani, ɓaci wani, wannan an gama ku da Allah ku bari. Ba shi ne abin da ke gaba gare mu ba. Mu abin da an gaba gare mu shine abin da shugabanninmu suke kira dare da rana, mu haɗa kanunmu, mu yaye ma juna, mu zub da ƙabilanci da bambancin ra'ayi da ƙiyayya ta siyasa. Wannan shine abin da jagororinmu dare da rana suke kira, domin da wannan haɗin kai za mu ci galaba akan maƙiyanmu waɗanda suna nan tsaye daram, ba su yi bacci ba, suna jiran lokacin da za su ganin Nijar ta yi rauni su far mata. Kuma Allah ba zai ba su nasara ba da izinin Allah. Da haka ku ji tsoron Allah, ku daina waɗannan abubuwa. Duk musulmin ƙwarai mai mai da gaba gabas, to ya ji tsoron Allah ya bari. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka saukar da arzikinka a ƙasar mu ta Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana. Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Hukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rishin lahiya da rishin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka tsare shi da tsarewarka, Allah ka kiyaye shi da kiyayewarka, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Jami'an tsaro FDS, Allah ka taimake su, Allah ka tsare mana su, Allah ka kiyaye mana su, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya. Duk inda suka tinkari makiya, Allah ka ba su nasara. Duk inda makiya suka tinkaro su, Allah ka durƙusar da makiya. Allah mun baka amana su, Allah ka tsare su da tsarewarka, Allah ka karfafe su da karfafawarka. Waɗanda suka rasa rayuka daga cikin jami'an tsaron mu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta musu, ka sa aljanna firdausu ta kasance makoma a gare su da mu gaba ɗaya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.